A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara yin wani gagarumar nasara ranar 22 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 3, inda muka samu labari na sirri akan wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Umar Abubakar, wanda ake masa laƙabi da Makwa. Makwa ɗan shekara 27 ne, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Tiga Ligyal da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shahara kuma gawurtaccen ɗan ƙungiya ne na ɓarayin daji waɗanda suka shahara a sata da garkuwa da mutane. Allah ya ba mu nasara muka kama shi, kuma ya yi bayani da bakinsa cewa shi ba musu yake ba, a cikin wannan ƙungiya yake. Hasali ma dai a ƙarƙashin wani kwamanda yake na daji wanda ake ce masa Mumini, shine shugabansu. Ya yi bayani kala-kala na irin ta'addanci da sata da garkuwa da mutane da suke gudanarwa a cikin wannan yanki namu inda matsalar tsaro ta addabe mu. Kamar yadda ake cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi, za mu yi hira da shi domin ku ji daga bakinsa. Ya sunanka? Zo daga nan.
Umar Abubakar.
Umar Shekara ka nawa?
Abubakar. 27.
27. Kai a ina kake da zama?
A Ligyal nake da zama.
Ligyal, a ina take Ligyal?
Kafin Ruwan Godiya, in ka wuce Kakumi.
To, gashi ana tuhumar ka da laifuka kala-kala, da na sata da garkuwa da mutane da na ta'addanci. Me za ka ce?
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Na? Gaskiya ne?
Ni dai Mumini ya kira ni a waya.
Waye Mumini?
Abokina Mumini. Da ya kira ni a waya ya ce to akwai wasu shanu wajen Ɗan Saɓau kafa 20. Da aka je aka kore su aka bar gida, sai na dawo sai suka wuce da su. To karo na biyu sai shi Mumini Mogala kira shi ya ce mata ya gaya man akwai mutum biyu wajen Sabuwa wanda za a je a ɗauka. Aka ɗauke su.
Za a ɗauke su haya a caɓa?
A'a, kidnapping.
Ok, to za a sace su?
Da aka ɗauke su, kwanan su 6, kowa 300,000, 600,000.
Na'am.
Ka sike su. Aka ɗan jima, shi Mumini ya kira ni ya ce man can wajen Zaria akwai wani mutum ɗaya. Aka ɗauke shi 300,000, kwanan shi 4. Shi kenan.
To, sata shanu fa?
Sunan waje Ɗan Saɓau ne.
Aka je kuka je kuka ɗiba?
Kafa 20.
Suna ina yanzu?
Sun tafi da su can, su sai su ce in an tafi da su an bar gida, an bar kusa da inda gida yake, sai in dawo, sai su
To, a rigar ku ta daji, a za ku kai kaman kuku nawa?
A nan riganmu, daga shi Mumini sai Mugala, su ne na sani da su ne za su kira ni.
Su suke kiranka a fita?
Eh.
Suna da bindiga?
Su ne za su kira ni. Shi Mumini bai da bindiga, shi Mugala yana da bindiga.
Bindiga nawa kuke da ita?
A in za a je, nan da muka je Ɗan Saɓau, bindiga biyu na ga sun je da su, shi Mugala sai wani abokin shi.
To, an yi harbi?
A'a, can da muka je waje Sabuwa, da aka ɗauki mutum biyu, to da suka taho sai aka ga mutane sun hito, sai shi Mugala ya harba sau ɗaya. Sai mutane suka ruga, shi kenan.
To yanzu, Yanzu wannan sana'a da kuke yi ta satar mutane da garkuwa da su, kana ganin sana'a ce mai kyau?
sai aka bar gida. Ba ta da kyau.
Akwai alheri a cikinta?
Ba alheri.
To me yasa kuka ƙi dainawa? Gwamnati ta ce ku zo ku bari, an sha kiran ku ku bari, kun ƙi dainawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Ba ta da alheri, tabbar ranka ya daɗe.
To, a wancan ne aka ce an baka shanu? Da nawa aka baka?
Nan waje Ɗan Saɓau ne.
Nawa aka baka?
Kafa biyu.
Naka ne na kanka? Lada?
Eh.
Da kuma naira nawa?
Kaso na.
Nawa?
Kafa biyu ne ai.
Da kuma
Su ne suke saidawa can.
Da kuma naira nawa?
Ya gaya man an bani kafa biyu aka saida 50,000 50.
100,000 kenan.
Eh.
Me kai da kuɗin?
To da aka dawo he oga ma nashi daban ne, he na bashi 20,000, he sauran na riƙe.
To, mun gode.